Tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnan jihar Bauchi ya sauke kwamishinoninsa biyar tare da aike sunayen wasu mutane takwas gaban majalisa domin tantance su a matsayin kwamishinoni da zai naɗa. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC ta kori jami'anta 27 bisa samunsu da zargin rashawa. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi ya yi zargin cewar ana yin barazana ga rayuwarsa sakamakon kalaman da ya yi kan zargin koma baya da ake samu a tattalin arzikin Najeriya. A daidai lokacin da wani abin fashewa ya jikkata wasu ɗaliban Islamiyya huɗu a babban birnin tarayya Abuja. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Talata, 7 ga watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 7 ga watan Janairun shekarar 2024 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya sauke kwamishinoninsa guda biyar. Hakan na ƙunsha wata sanarwa da mai bashi shawara kan yaɗa labarai Muktar Gida da ya fitar a yau Talata. Daga cikin kwamishinonin da ya sauke akwai kwamishinan ilimi, kwamishinan tsaron cikin gida da kwamishinan yaɗa labarai, sai kwamishinan noma da kwamishinan harkokin addinai. Haka kuma sanarwar ta ce gwamnan ya aike da sunayen wasu mutane takwas gaban majalisar dokoki ta jihar, waɗanda za a tantance su a matsayin kwamishinoni da zai naɗa a nan gaba. Daga cikin waɗanda aka aike da sunayensu akwai Isa Tilde, Abdullahi Muhammad, Bala Lukushi, Usman Shehu da Ilyasu Gital. Sauran su ne Titus Ketuka, Adamu Gabarin da Dr. Muhammad Awal. A cewar sanarwar, hakan na daga cikin ƙoƙarin gwamnan na saka sabbin dabaru domin samar da ci gaba a harkokin gwamnatin jihar. Wani abin fashewa ya yi silar mutuwar mutum guda yayin da wasu ɗalibai huɗu suka jikkata. Lamarin ya faru a wata makarantar Islamiyya da ke Kucibi da ke Bwari a babban birnin tarayya Abuja. Fashewar dai ta faru a yammacin jiya Litinin, wanda ya jikkata ɗalibai guda huɗu. Rahotanni sun ce wanda ya rasa ransa ɗalibi ne. Tuni jami'an tsaro na sashen kula da ababen fashewa suka isa wajen yayin da aka garzaya da waɗanda suka jikkata zuwa asibiti. An kai harin ne wata makarantar Islamiyya a Kucibi da ke Abuja. Wata majiyar tsaro ta ce ɗalibin da ya mutu na ɗauke da abin fashewar a tare da shi. Zuwa yanzu jami'an 'yan sanda ba su ce komai dangane da lamarin ba. Wasu da ake zargin mayaƙan ISWAP ne sun hallaka sojoji shida a jihar Borno. Maharan sun kai wa sojojin harin ne a sansaninsu da ke Sabon Gari a Dambuwa da ke jihar a ranar Lahadi. Sun kai harin ne haye kan babura sannan suka buɗe wuta kan jami'an sojin. Wani jami'in da ya zanta da kamfanin dillancin labarai na AFP ya tabbatar da mutuwar jami'an shida. Sai dai wani jami'in ya ce an mayar da martani a harin da suka kai wa wadda aka hallaka da yawa daga cikin mayaƙan na ISWAP. Mai magana da yawun helikwatar tsaro a Najeriya Edward Buba ya tabbatar da haka, sai dai ya ce suna kan tattara bayanai kan lamarin zuwa yanzu. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani.
Da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar hana cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC ta kori jami'anta 27 bayan samunsu da laifin damfara da wasu laifuka da suka saɓa ƙa'idar aikin. Shugaban hukumar Ola Olukoyede shi ne ya ce hukumar ta ɗauki matakin haka ne domin yaƙi da rashawa tare da gargaɗin jami'an domin ganin sun shiga taitayin su. A cewar sa, sun ɗauki matakin ladabtarwa ga jami'an tare da nuna musu cewar ba za su lamunci rashin ɗa'a cikin aikin ba. Ola, wanda mai magana da yawun hukumar Dele Oyewale ya yi magana a madadinsa, ya ce hukumar ta himmatu ne wajen yaƙar rashawa a cikin ta. Haka kuma suna tabbatar da cewar sun yi bincike kan duk wani jami'i da ake zargi da hannu a kan wata badakala da ta kuɗi da ake zargi a kai. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya Peter Obi ya ce ana barazana ga rayuwarsa sakamakon kalaman da ya yi kan sabuwar shekara. Sai dai Peter Obi ya ce hakan ba zai sanya ya daina yin maganganu ba, musamman a wannan lokaci da yake zargin jagorancin da gwamnatin tarayyar ƙasar ke yi ya sauka daga turba ta demokaradiyya. A wata sanarwa da Obi ya fitar jiya Litinin, ya ce ya karɓi saƙonni kala-kala da wanda ake barazana ga rayuwarsa da mutanen da suke tare da shi. A saƙon da Obi ya fitar na sabuwar shekara, ya ce tattalin arziki ya sake shiga mawuyacin hali fiye da yadda yake a baya. Sannan ya musanta ikirarin gwamnatin tarayya na cewar akwai ci gaba a ɓangaren. Obi ya ce Najeriya na ci gaba da shiga talauci wanda ta zamto ta gaba-gaba a duniya. Haka kuma Obi ya caccaki shugaba Bola Ahmed Tinubu kan yawan tafiye-tafiye da yake yi. A cewar Obi, shugaban ya shafe kwanaki 180 a tafiye-tafiye cikin kwanaki 580 wanda ya shafe a matsayinsa na shugaban Najeriya. Haka zalika ya ce sakamakon kalaman da ya yi ya sa ake barazana ga rayuwarsa. Ya ce an aike masa da saƙonni daban-daban wanda ake yi wa rayuwarsa barazana. Sai dai ya ce ba zai daina faɗar gaskiya ba, musamman a wannan lokaci da ya ce gwamnatin ta sauka daga turba ta demokaradiyya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya isa ƙasar Ghana domin shaida rantsar da sabon shugaban ƙasar John Dramani Mahama. Shugaban ya tafi ƙasar Ghana a jiya Litinin, kamar yadda hadiminsa Bayo Onanuga ya tabbatar da cewar zai tafi domin halartar taron rantsuwar da za a yi.
Sanarwar ta ce shugaban ya tafi Ghana, haka kuma ya biyo bayan gayyatar da aka aikewa da Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Idan za a iya tunawa, a watan Disamba na shekarar da ta gabata Shugaba Tinubu ya gana da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Ghana John Mahama a Abuja. Shugaban zai halarci taron rantsuwar a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ECOWAS kuma shugaban Najeriya. Tun bayan zaman da wato zaɓen da aka sanar da Mahama a matsayin wanda ya yi nasara, Tinubu ya bayyana hakan a matsayin wata nasara ga ECOWAS, ganin irin ci gaban da ake sa ran samu sakamakon haɗin kai da shugaban zai bayar. To a yanzu haka ƙarfe 12:40 na rana, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.